Littafin Harijar 'Yata kashi na 10, ya faɗa yana wani banƙarewa kaɗan su zube ƙasa, kafin ya fisgo ta daga dimple ɗin shi, ya miƙar da ita tsaye, jikin shi na rawa ya shiga fatali da kayan jikinta, sai da ya cire mata komai kana shi ma ya zare wandonsa, suka koma tumbur ɗinsu cikin jiki na kakkarwa ya haɗa ta da jikin shi, ya shiga kissing ɗinta tamkar zai tsinka mata lips ɗinta, ya shafa mazaunanta cikin wani irin salo yana nishi, gaba ɗaya yana rirrikicewa domin shi abu kaɗan yake birkita masa lissafi. Allah sarki wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Sannan kuma idan ke ko kai baƙo ne a wannan tasha namu mai suna Taskar Audio Novel, please and please a taimaka a mana subscribe, sannan kuma a danna mana hatimin ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne kaɗai zai sa da zarar ɗora sabon aiki mutum zai gani. Na gode sosai. Wayyo my baby, ɗuwawunki laushi daughter daɗi. Oh God, let me see your small busy. Let me now. Yana magana yana ɗaga ta da hannu ɗaya. Cikin wani irin salo ya mai da kanta ƙasa yayin da ƙafafuwanta ke fuskar shi daga tsayen da suke. Hannu biyu ya saka ya cire cinyoyinta kafin ya waye su. Haka ya bawa kyakkyawan muhallinta damar bayyana. Sai sheƙi yake yi saboda ni'imar da ke fita a wurin. Wayyo so very, wow, so very beautiful honey my angel. Ah yes, ya faɗa tare da fara lasar tsakiyar cinyoyinta inda ni'imarta ke wankewa har daidai mararraban cinyoyinta, yana mata wani irin salo da harshen shi a wurin har kan belun tsakiyarta. Wani irin ƙanƙame ƙafafuwan shi ta yi da duka hannayenta tana sakin ihu a gigice. Jikinta duka na mazari, wani mugun daɗi na ziyartar kowanne saƙo da lungu na jikinta. Ƙara matse ta yi a jikin shi sosai yana zura harshen shi a daidai. Ƙara matse ta yi a jikin shi sosai yana zura harshen shi a daidai ƙofar fadarta. Yana wani irin lailaya ƙofar yana lashe kowane lungu da ke wurin. Sai da ya jima yana lasa kafin ya ɗauke a kan 'yar tsakarta ya riƙe yana tsotsa tamkar alawa. Wayyo Abba na, ah Abba daɗi, oh ah Abba abin fitsari na, ah oh, sai ta ƙarasa ihu da gurnani sakamakon mirɗaɗɗiyar buransa da ke zillo ta yi mata ƙahon gero a bakinta a take ta cika bam. Ah oh shit, ah my baby daɗi, ah, ya saki gindinta da yake tsotsa yana sakin nashi ihu jin yadda take yi wa kwanciyar shi sosai take masa shan lollipop ɗin cikin fitar hayyaci domin daɗin da yake jiyar da ita bai ma san ta inda zai misalta ba. Yana ihu yana ƙara mai da bakin shi akan gindinta. Still kamar yadda yake a farko sai ya kasance daga tsayen yana shan lambunta, ita kuwa tana tsotse nutsuwar shi. Wani irin gunji suke dukansu biyu domin daɗin ba zai misaltu musu ba. Kowanne ya dage akan sai ya zautar da abokin tarayyar shi tsakanin 'ya da ubanta. Gaba ɗaya ba sa cikin hayyacinsu, kowanne ya rikice ya kai ƙololuwar daɗi. Baya baya Dr. Nurain ya yi yana neman zubewa da su saboda gaba ɗaya ya zo zai releasing, sai da ya zo daidai bakin bed ɗin kafin ya yi baya ya kwanta flat yana ɗauke da ita, sai ya kasance yana kwance ita kuwa tana kan shi suna tsotsar juna domin a hakan gindinta na bakin shi haka ma buransa na cikin bakinta. Sun ɗauki lokaci suna wannan gwagwarmayar kafin kowanne jikin shi ya ɗauki rawa cikin wani irin mugun daɗi da ya tsinkayo shi na fidda ɗuwaiwanta lokaci ɗaya. A zabure Dr. Nurain ya wuntsulo Najala, fuskanta ta dawo daidai tashi. Cikin wani irin sauri ya ɗaga ƙafarta tare da ware cinyoyinta ya ɗora a ƙatuwar kaciyarsa daidai ƙofar gindinta tare da gogawa da ƙarfi suna kakkarwa aiko suka saki ihu a tare. Cikin wani irin yanayi Najala ta ce, "Abba na, zan suma wallahi daɗi, wani abin zai fito zan yi fitsari. Abba wayyo," tana ihu tana wanke mai kaciya da ruwan jikinta.
Shi ma faɗar yake, "Inna lillahi, my sweet baby, zan kawo daɗi, wayyo my daughter, she is giving me sweet and honey, ah ya Rabbi, ah baby na, zan kawo ƙasanki, wayyo Allah daɗi zai kashe ni, ah." Ya faɗa da ƙarfi shi ma yana releasing ɗin su. Wani irin ƙanƙame juna suka mayar suka yi, numfashinsu tamkar zai ɗauke saboda tsabar daɗi. Sun jima a hakan kafin ya ɗago ta daga jikin shi yana murmushin jin daɗin abin da ya ji a yanzu a jikinta wanda ke ƙasan shi na fidda duka wani ni'ima. Baya son kallonta domin yana tsoron rigimarta. Allah ya shina shi bai ma san kalar son da yake yi wa Najala ba. Yana jin abubuwa da yawa a kanta wanda sam baya jin su akan ko da mahaifiyarta ne. Yana jin Najala har cikin ƙahon zuciyarsa, sai dai daga gefe ɗaya kuma yana fargabar rayuwa da suke a haka shi da ita. Yana tunanin abin da zai je ya dawo a nan gaba. Ajiyar zuciya ya sauke yana shafa bayanta kafin ya miƙe tsaye da ita suka nufi toilet. Tura ta yake a tsaye a hankali saboda Hajiyar tasa ta kasa tsayuwa kamar ba yanzu ba ne ta kwashi kayan daɗi. Sam bai ƙoshi ba amma baya son wahalar da bebin tashi, zai bar ta sai da daddare in za su kwanta sai ya ƙara kwasar ganimarta a cikin bebin tashi. Wanka ya yi mata kana suka fito manne da juna tamkar mata da miji, nan kuwa wai ‘ya da uba ne. Kayanta ya ɗauko zai saka mata, ta ce, "Abba na." Tsayawa ya yi da sawar yana kallon ta, kallon shi take yi ita cikin mugun so abban nata ta ce, "Abba na, ba na so ka saka min kayan nan yanzu." Ta yi maganan a shagwaɓance, gira ɗaya ya ɗaga mata kafin ya ce, "Me yasa my baby?" Baki ta turo gaba cike da taɓara ta ce, "To ni ina so na kuma jin abin da na ji a yanzu Abba, za ka ƙara shan abin fitsari na?" Tambaya ta yi ko a jikinta tana kuma kallon shi kamar yadda shi ma ita ɗin yake kallo. Ƙanƙame rikitattun idanuwan shi ya yi yana kallon ta kafin ya ce, "Kina so na kuma sha ne baby?" "Eh Abba, ina so." "Wow my daughter, zan yi ta sha miki har sai kin ce ya ishe ki, kin ji? Amma yanzu saka kayanki na maida ki gida, kin ga meeting muke yi. Kawai mun fito ne hutu. Idan na dawo gida da daddare zan yi ta sha miki har sai safiya baby na, kin ji?" Ya ƙarasa zancen tana lafe mishi hanci. Dariya ya yi wanda ta bayyanar da kyakkyawan fuskan shi tare da faɗuwar gaba. Ta rungume shi tana manna masa kiss a kumatu. Shi ma dariya ya yi cike da so da kuma ƙaunarta. Ya ƙarasa saka mata kayan tukunna ya riƙo hannunta suka fito. Haka suke tafiya riƙe da hannun juna. Duk inda suka wulga sai kallon su ake ana ta zubewa ana kwasar gaisuwa a gun Dr. Nurai. Ina raka su da Namujiya har suka yi shige mota. Shiga ya yi ita ma ya saka ta kana escort ɗin shi suka ja motar suna ficewa daga kamfani ɗin. Har gida ya kai ta ta fito, shi kuwa yana zaman shi a cikin mota. Sai da ta buɗe ƙofar falo ta shiga kafin ya ja motarsa ya koma inda ya fito. Najala kuwa tana rufe ƙofar gabanta na wani irin mugun faɗuwa ganin har yanzu su Anty Bela'u na gidan, kuma ga Momin Murja ta zo ita da Nazir ɗinta domin shi ne ya kawo ta. "To fa kin ganta nan ta dawo Momi, ina daɗin naki da ya ɗauke ki, ba tare kuka dawo ba ne amaryar daɗin ta?" Cewar Anty Bilkisu. Cikin faɗa Momin Murja ta ce, "Ai wallahi laifinku ne da kuka zuba mata ido tana wannan iskancin har ta samu wurin yin maganar mara kan gado. Ai wallahi ni zan yi maganin ki yanzu kuwa." "Oh Momi, don Allah ku bi ta a hankali, kar ku firgita min yarinya da zuwanta. Kin ga baby, zo nan," cewar Nazir yana miƙa mata hannu. "Kar ku takura ma yarinya fa don Allah." "Uwarka na ce, ai duk ku ne kuke neman lalata ta wallahi. Ga kaga tashi mu je, kaga tashi mu je, Allah ya baki haƙuri. Iskancin banza kawai, iskancin wofi." Tana maganan tana miƙewa tsaye. Sallama ta yi wa su Anty Bela'u. Sallama tana isowa bakin ƙofar inda Najala take tsaye kawai ta ja hannunta ta fice daga ta wuce Ta wuce da ita daga falon. A zabure Nazir ya miƙe yana faɗar, "Momi, ina za ki kai ta kuma? Don Allah ki bar ta a gidansu." Kai ko jin shi bata yi ba har ya iso wurin motar yana mata magiya, amma ta yi ko oho da shi. Da ta ga zai ɓata mata lokaci, cewa ta yi idan ba zai tafi ba ta kira direba ya kai ta. Haka ba yadda ya iya, dole ya shiga ya ja suka bar gidan. Najala kuwa in banda kuka ba abin da take yi. Su Anty Bela'u ma baki sake suka bi ta da kallo, suna mamakin ƙarfin halin Mom kan abubuwan da take yi. Gaskiya wannan abun ɗin ƙarfin hali ne. Ita ko Hafsat har da ɗan ƙwallonta ta yi a gefen ido saboda abun ba ƙaramin cin ta yi a rai ba. Lallashinta su Anty Bela'u suka shiga yi sosai kafin suka yi mata sallama suka fice. Da mamaki Momin Murja, domin inda sun san yin hiran Najala zai kawo a mata wannan abun ɗin, wallahi da ba su yi ba. Da misalin ƙarfe 8:30 PM ya dawo gidan, kai tsaye part ɗin shi ya nufa. Cikin sassarfa yana shiga ya cire kayan shi. Wanka yayi ya fito ɗaure da tawul a ƙugun shi. Mirror ya nufa, cikin gaggawa ya gama kintsa kanshi kafin ya fito zuwa falo. Yana mamakin abin da ya hana bebin shi zuwa part ɗin shi bayan ta ji dawowarsa. Ko da ya fito ba kowa, a haka ya nufi bedroom ɗin mominta. Zaune ya same ta a gefen bed ta haɗa kai da gwiwa tana kuka ƙasa-ƙasa. "Hafsat, lafiya kuwa? Ina baby?" Ya tambaya cikin fargaba. Ɗagowa ta yi da jajayen idanuwanta ta ce, "Momin Murja ta zo ta ɗauke ta." "What?" Ya faɗa da mugun ƙarfi kuma a razane. Yana waro wasu rikitattun idanuwansa waje kafin ya ce, "A kan me za ta ɗauke ta? Impossible! Wallahi ba zai yiwu ba. A kan me?" Allah sarki, duka-duka ni ma naku a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai matuƙa gaya. Sannan kuma ga wanda yake son shiga group ɗina na WhatsApp, ƙofa a buɗe yake, ga namba na kamar haka: 070 36 08 01 30. Wato ni naku kenan Ɗan Bello.